Ba da daɗewa ba a cikin garin Gombe, wani ɗan uwa da zan iya yarda da labarinsa, limami ne na Juma'a kuma mahaddacin Alkur'ani mai girma ne, yana nan da ransa. Ya zo gidana yake ban labari, yake cewa akar makalla, bari in baka labarin wani abu da ya faru a nan garin Gombe a anguwa kaza. Ya ce akwai wane tun suna ƙanana da suka taso har suka girma ba su taɓa ganin uwarsu tana dariya ba. Abinda suka ɗauka haka Allah ya yi ta, ko yaushe ka ganta a tsime take. Har suka girma su ga uwarsu na dariya ba su taɓa gani ba. Ran nan sai Allah ya yi mahaifinsu rasuwa. Mahaifin yana rasuwa, ba a yi kwana biyu ba uwar hatta warware. Idan aka yi abu za ta yi fara'a ta fashe da dariya. Wannan ya sa babban ɗan nata ya gagar daurewa, ya ce inda ba mu taɓa ganin kina dariya ba, sai gashi bayan rasuwar mahaifinmu ko kwana biyu uku ba a yi ba kin koma kina dariya. No, dama kina dariya ne ba kya yi. Ta ce bari tukuna, yanzu ana cikin jimamin mutuwa, in ya wuce zama ku bayani. Bayan wani lokaci ta tara yayan, ta ce yau zan gaya muku me yake faruwa. Ta ce amma kamin na ina muku nasiha, kar ku yadda ku yi wa 'ya'yanku auren dole. Ta ce mahaifina auren dole ya mun da babanku, ba na son shi. Ya ce dole sai na aure shi inda ni yarsa ce. Na ce ni kuma yarka ce, zan maka biyayya, zan aure shi, amma ba na ƙaunar shi. Ta ce tun da na aure shi har ran da ya mutu ban taɓa jin ina son sa ko na minti ɗaya ba, amma dan biyayya da mahaifina na yadda na zauna da shi. Bai taɓa matsowa kusa da ni ba sai na ji gabana ya faɗi, baƙin ciki ya mamaye zuciyata. Da haka na zauna har aka haiho ku gaba ɗaya. Ta ce tun ran da aka ɗaura mun aure da shi, na waji wani abu kamar dutse ya taso ya tokare min ƙirji da makogoro, ba dariya ba, numfashi ma da ƙyar nake yi. Ta ce haka na rayu duk wannan shekarun. Ana cewa ya mutu, wannan abin da ya taso ya tokare min ƙirji, sai na ji ya koma ƙirji na ya buɗe, na sarara, ina iya shakan iska yadda nake so. Ta ce ban taɓa kwana da farin ciki a rayuwata ba sai ran da Allah ya karɓe shi. Amma na masa biyayya, ban saba masa ba dan nabi Allah, na kyautata wa iyayena. Ta ce ina muku nasiha, kar ku jefa 'ya'yanku cikin irin musifa da na rayu a ciki. Kenan auren dole yana cutar da yarinya ko ba ya cutar da ita? Yana cutar da ita. Wannan an yi sa'a an samu wacce ta masa biyayya. Idan ba a yi sa'a ba aka samu tsagera, ɗauki ba daɗi da rikici za a rinka yi cikin auren gaba ɗaya, ta kasa yi masa biyayya kuma ta je lahira Allah ya tuhume ta ba ta yi wa mijinta biyayya ba. Kenan a nan duniya bala'i, a lahira kuma me? A lahira bala'i. Musulunci bai da ku jefa 'yarku cikin wannan yanayi ba.